To a lokacin da take caccaka masa wuka, ta ji ciwo ita ma a hannunta, sai ta tafi clinic ta wanke hannunta. Tana dawowa, kamar da labari ya riske, sai tarar da cewa ya rasu. Nan take sai aka fara dabarar ta yadda za a ɓoye kada a gane cewa kashe shi ta yi. Ta kira mijin, take gaya masa cewa sun yi faɗa da marigayi kuma ta caccaka masa wuka, yanzu ya rasu. To wannan shine mijin nata. Nan take sai aka haɗa baki aka kirawo liman da nufin ya zo shi ya rufe abu. Ai da rahoto ma riskin daga dangin mijin, an ce ba a wa marigayi wanka ba, kawai dai an naɗe shi tsumma ne an tato shi da auduga saboda kada a gane laifin. Ɓaci an gama naɗe shi da likafani ne fa sai aka fara yanke shawarar ta yadda za a sanar da mahaifan shi. Daman na gaya muku yayi basir, an yi masa operation. To nan fa sai aka kira suka ce wa mahaifin ai wannan cutar tashi ta yi sanadiyar ajalin shi, wannan basir ɗin ne ya fara fitar da jini. Abin ya faru da rana, mahaifa suka shigo gari da dare, aka suka buƙaci da a ba su gawa su gani, sai aka ce a su bari sai da asuba za su gani. Sai shi limamin ya ce musu da cewa ai haramun ne idan gawa an rufe ta a buɗe ta, sai mahaifin ya ce shi ya haife ta, a bashi ya buɗe ya gani. Mahaifin yana buɗe gawa sai ga alamar yanka a nan. Nan take sai shi mijin ya ɗaga hannu a kai cewa shi kenan asirin ya tono. Fa mahaifin ya ci gaba da buɗewa sai ga an sassare shi, an kakkafa masa wuka a zuciyar shi, a cikin shi da kuma mara shi. Kamar yadda ɗaya daga cikin dangin mamacin ya sanar da ni. To daga nan ne shi mahaifin marigayi ya rufe ƙofar gidan, ya kira 'yan sanda, ya ce ba wanda zai fita. Wanda daga nan kuma ku ga police report akan abin da ya faru. Amma fa sai dai wani hanzari ba gudu ba, kamar yadda labari suke daga majiya mai ƙarfi, ba yau cuta ta fara yunkurin za ta kashe shi marigayi Nafi'in ba ko kuma mijin nata. Wanda a wata majiyar ma an ce yanzu ya tabbata da matsalar rashin lafiyar ƙwaƙwalwa. Kamar yadda kuji, shi mijin da malamin da mai gadin an kama su da laifin me yasa suka ɓoye ba su sanar da hukuma ba, sun tarar da ganin cewa an yi kisa. Wasu mutanen na ganin da cewa akan magana bashi ne, amma kuma ai ba ita ta ci bashin ba, mijinta ne ya ci bashin. Wasu ma na ganin da cewa ba ita kaɗai ta aika aikan ba, da sa hannun wasu, kawai dai ta faɗa haka saboda ta kare, saboda tana da matsalar rashin ƙwaƙwalwa. Wasu kuma na ganin da cewa eh, tabbas wannan matsala ce na rashin lafiyar ƙwaƙwalwa, domin a baya ma an ce ta yi makamancin haka, ta kisa bar samu ta yi ba. Mutanen da suka santa ko suna cewa tana da mutunci, wallahi kawai kaddara ce. Shin me ra'ayinku na ga wannan batu? A har yanzu dai hukuma tana bincike, sai dai in ce Allah subhanahu wataala ya raba mu da mummunar kaddara. Allah ya sa mu dace.